Wannan na ɗaya cikin labaran da na ji wanda ya taɓa min zuciya sosai ba ɗan kaɗan ba. Sannan kuma labari ne wanda wani matashi wata yarinya mai suna Sele ta kashe shi har zuwa lahira, sannan kuma ta ƙona shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dokin ƙarfe ne suka kawo wannan labari. Babban magana. Ana zargi ko mu ce an samu gawar shi ma wato a gidan wata matashiya mai suna Fati Sele. Wannan matashi mai suna Ismail Makari da ke sana'ar sai da kayan kwalliya a unguwar Hotoro Tishama ya rasu ne a gidan budurwarsa fitacciyar 'yar rawar solo kuma 'yar TikTok Fati Sele. Rahotanni sun nuna cewa an ga Sele ta fito ne daga cikin gidan nata da safiya ranar Juma'a tana ihu gobara gobara, kuma ko da aka shiga gidan aka tarar da matashin ya ƙone. Kuma da alamun jikin shi akwai jini kamar yadda guda daga cikin abokanansa ya tabbatar, kamar yadda Dokin Ƙarfe ta rawaito. Tun da dai aka yi jana'izar marigayin a unguwarsu Unguwa Uku 'Yan Awaki da ke birnin Kano. Yayin da ita kuma Sele 'yan sandan Ɗorayi Babba suka yi awon gaba da ita domin ci gaba da gudanar da bincike. Fati Sele dai 'yar asalin jihar Borno ce da ke zaman haya a unguwar Ɗanbare, inda take wasan solo a gidan gala da ke unguwar Sabon Gari, Kano. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan matashi dai shine Ismail wanda za ku gani, kuma za mu iya bayyana cewa eh gaye ne, kuma sannan matashi da ganin shi ma Fulani ne. Wannan kuma ita ce budurwar shi mai suna Fati Sele. 'Yar TikTok ce sannan kuma 'yar solo ce. Za mu iya bayyana cewa meye sila kuma menene abin da ya sa ta kashe wannan matashi. An ce an ga jini a jikin shi sannan kuma gobara ta kama shi. Shin ta yaya haka zai faru ba tare da gida ya ƙone ba? Amma kuma a ce gobara mutum kaɗai ta kama sannan kuma a cikin gidan ta ƙona shi. Shin tana neman gujewa hujja ne? An bayyana cewa babu tabbaci. Labari ne daga majiya mara ƙarfi sosai wanda aka bayyana cewa an dake shi ne a ka, wato har jini ya fita, sannan kuma aka zuba fetur ko kananzir, sannan aka kunna mai wuta ya ƙone ƙurmus. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake damun 'yan matan yanzu ne? Sannan me a cikin tunaninsu? Me suke gani wanda suke ganin cewa ba za su samu ba? Shin dan ya kula wata laifi ne? 'Yar solo ce, kaga ba ma mutumin kirki ba ce ba, sannan kuma me tana zaman kanta ne, shi kuma yana sayar da kayan mata ne, sannan suna soyayya ne. Tun a nan me abin da ya kawo shi gidanta? Tambaya ta farko kenan. Sannan kuma an ƙara bayyana cewa an ga jini a jikin shi ya fita, sannan kuma an ƙona shi ƙurmus, wanda ta fito tana ihu a unguwa cewa gobara gobara. Me abin da ya faru? Babu wanda ya sani face Allah. Amma dai akwai ayar tambaya a game da wannan mutuwa tashi. Ayar tambaya ce mai ƙarfi wanda ta bar question mark a kanta, wanda dole ne jami'an tsaro su iya yin su domin gano wannan lamari, saboda irin wannan abu da ke faruwa yana tsorata matasa game da yadda 'yan mata wanda ko kaji ba sa iya yankawa amma kuma sukan iya kashe maza saboda kallace-kallace na fina-finai da kuma ganin abin da ke faruwa da kuma kishi na banza na wofi wanda bai taka kara ya karya ba, sukan iya sanadiyyar rayuwar wanda suke so. Allah ya kyauta.